'Yan Najeriya na ƙorafin tawagar mutane 1,400 da suka je taron COP28. Isra'ila ta zafafa kai hare-hare a Gaza. DSS ta ce shugabanta bai sace kuɗin tallafi na ma'aikatan hukumar ba. Najeriya za ta ci gaba da tattaunawa don sako hamɓararren shugaban ƙasar Nijar.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraren mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran duniya na Fara'a TV na barka da hantsi. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraren cikakkun labaran. Tare da ni Anas Ya'u Gusau. Gwamnatin Najeriya ta ce wakilai 1,411 da suka halarci taron sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya na COP28 da ke gudana a Dubai, ba dukkaninsu ne ƙasar ta ɗauki nauyinsu ba. Ta ce domin akwai 'yan ƙungiyoyin fararen hula da 'yan kasuwa da sauran masu ruwa da tsaki da take taka muhimmiyar rawa a ɓangaren da suka halarci taron daga ƙasar. Mai taimakawa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu wajen hulɗa da kafafen yaɗa labarai, Temitope Ajayi ne ya bayyana haka a cikin sanarwar martani da ya fitar a safiyar jiya Lahadi. Sai dai hadimin shugaban ƙasar bai bayyana yawan adadin waɗanda gwamnatin Najeriya ta ɗauki nauyinsu ba don halartar taron, duk da cewar ana zargin kimanin mutane 600 ne gwamnatin ta ɗauki nauyinsu. Da dama daga cikin 'yan ƙasar na sukar yawan wakilan Najeriya a taron, wanda ya sanya ta zama ƙasa ta uku a duniya wajen yawan waɗanda suka halarci taron na COP28, duk da kuwa da ƙalubalen tattalin arziki da miliyoyin 'yan ƙasar ke fuskanta sabida tsare-tsaren gwamnati. Taron na COP28 shi ne karo na 28 da ke gudana a Dubai, ya kuma samu halartar mutane kimanin 97,000 daga ƙasashe sama da 100 a faɗin duniya. Isra'ila ta ci gaba da ruwan bama-bamai a yankin Gaza a ranar Lahadin jiya, a daidai lokacin da ƙasashen duniya suka ƙara matsa lamba wajen kare fararen hula da kuma sabunta yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasar da ƙungiyar Hamas. Aƙalla mutane 13 suka mutu, ciki har da mata da ƙananan yara, sannan wasu da dama suka jikkata a wasu hare-hare da Isra'ila ta kai a gidajen da ke sansanin 'yan gudun hijirar, wanda ke tsakiyar Gaza. Kamfanin dillancin labarai na Falasɗinu, Wafa, ya ruwaito cewar waɗanda suka jikkata an garzaya da su a asibitin Al-Awda don ceto rayuwarsu, yayin da wasu da dama ke maƙale a ƙarƙashin ɓuraguzai. A cewar mazaunan yankin da lamarin ya faru, Isra'ila ta yi amfani da jiragen yaƙinta ne wajen kai hare-haren da ke ganin adadin waɗanda suka mutu sanadiyyarsu ya ƙaru. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce manufar Isra'ila na kawar da ƙungiyar Hamas ta Falasɗinu na iya ɗaukar ƙasar tsawon shekaru. Ita ma mataimakiyar shugabar Amurka Kamala Harris ta ce Falasɗinawa fararen hula da dama sun rasa ransu a wannan yaƙi. Hukumar Tsaro ta Farin Kaya a Najeriya DSS ta musanta zarge-zargen da ake yi kan cewa babban daraktan hukumar, Magaji Yusuf Bichi, ya yi sama da faɗi da kuɗin tallafi na ma'aikatan hukumar. Mai magana da yawun hukumar, Peter Afunanya ne ya fitar da sanarwar, inda ya musanta zargin da wani Jackson Ude ya yi a shafinsa na X, wanda ya yi zargin shugaban DSS ɗin da kwashe kuɗin. Afunanya ya tabbatar da cewa babu wasu kuɗi da aka baiwa hukumar a halin yanzu domin ma'aikata, kuma da zarar an fitar da waɗannan kuɗaɗe za a baiwa ma'aikatan haƙƙin nasu. Hukumar ta DSS ta buƙaci jama'a su yi watsi da ƙarairayin da ake yaɗawa, waɗanda ake kawo rabuwar kai da kuma rikici. Haka kuma hukumar ta tabbatar da cewa daraktan na DSS zai ɗauki mataki na shari'a dangane da lamarin. Najeriya za ta ci gaba da ƙoƙarinta na tattaunawa da gwamnatin sojin Nijar don ganin an sako hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum da aka yi wa juyin mulki a ranar 26 ga watan Yunin da ya gabata. Ministan harkokin ƙasashen wajen Najeriya, Yusuf Tuggar ne ya bayyana haka a Dubai, inda ya musanta zargin da wasu ke yi cewar wasu ne daga waje ke zura Najeriya wajen ɗaukar mataki kan maƙwabciyarta Nijar. Ministan ya ce babu wani rikici tsakanin Najeriya da Nijar domin al'ummar ƙasashen biyu 'yan uwan juna ne. Ya ce a kodayaushe Najeriya na tare da masu gaskiya da kuma fafutukar tabbatar da cin gashin kai, har ya ba da misali da irin rawar da ƙasar ta taka a Afirka ta Kudu da Zimbabwe da Angola da kuma Mozambique. Najeriya ce dai kan gaba wajen ganin sojin da suka gudanar da juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun ba da shi ga hamɓararren shugaban ƙasar. Duka-duka labaran kenan, a madadin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran, Ashiru na Goma Ruwan Ɓaure, da ma wanda ya tace su ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ni Anas Ya'u Gusau ke ce da ku mu wuni lafiya. Wassalamu alaikum.